Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Masoya Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam, wanda duk abin da Allah zai sai da manzon Allah zai.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ba manzon Allah ba tafiya. Annabi alaihi salatu wassalam, na sha faɗa. Wannan kaset da ake Albidaya wan Nihaya na awa 500 ana yi ne don godiya ga Allah, ba don an yi ba. Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika Fadith.
Hadis.
Ba laifi ya annabi rahama. Ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya maka. Babu kai ya halicce ka. Ya ce a fadarsa ba irinka, ba zai irinka ba. Ba kamar ka, ba zai kamar ka ba. Ba mai daraja irin taka, ba zai mai darajar ka ba. Wata mace bata tsuguna a duniya ta haifi ɗa irinka ba, an rufe. Wani mutum bai tsuguna ya haifi ɗa irinka ba, mahaifinka sai dai Abdullahi, Allah ce an rufe. Kai za mu tafiya da kai. Saboda girman da Allah iyo manzan Allah ya turo annabi yana ɗaki a kwance tsakar dare aka kwankwasa ya fito, Allah yana gaida kai, inji Jibrilu.
Sallallahu alaihi
Ya ce ka je yana kiranka, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Yanzu akwai abin da ya fi wannan? Kana bacci a ce ka je, inji Allahu. Ya je inda ba a zuwa ya je, ya shiga inda ba a shiga ya shiga, ya je iga abin da ba a gani da ido shine Allahu. Ije itar da Allah itona ya hankata iyaye ya leƙa i gano sirrin la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Duk wani hijabi da Allah ya sa kansa ya buya sai da ya yage saboda zuwan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Yanzu wannan annabi ba in ba mu riƙe shi ba mun yi asara.
Gaskiya ne.
Shi yasa Annabi Muhammadu yan uwa shine madafa,
Sallallahu alaihi
Na'am.
shine mafaka, shine malaba, shine mu karkata wajensa, shine kuma garkuwa, shine mai taimakon bayi.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Shine mai baiwa bayi kuma.
Na'am.
Ya ce inna Allah huwa mudi wa ana qasimu.
Na'am.
Annabi ya ce Allah ne yake ban ne kuma a raba.
Na'am.
Duk abin da Allah zai baka ta hanyar sila Annabi Muhammad za a baka.
Sallallahu alaihi
Ko ka ki ko ka so, wannan karatun haka yake.
Na'am.
Musamman masoya Annabi, su suka san manzan Allah, suka san girman Annabi, suka san darajar Annabi, suka san martaba ta manzan Allah. Duk abin da aka faɗa kan Annabi sun san ya fice nan.
Na'am.
Kuma na sha faɗa, za mu je alƙiyama.
Na'am.
Na rantse da Allah ba mai wata magana a ranar sai manzan Allah shi kadai.
Sallallahu alaihi
Dan Allah in nuna ranar ta Annabi ce.
Na'am.
To ƴan uwa, yanzu a wannan karatu muna yin abin da ya shafi, wato muna maganan Mutata, yaƙin Mutata, yaƙin Ma'anu.
Na'am.
Mun ji inda aka kashe Zaidu bin Harisa.
Na'am.
Mun ji inda kuma aka kashe Ja'faru Ɗayyari, ɗan gidan Abu Ɗalibi, ɗan uwan Sayyidi Aliyu, karramallahu wajahu radiyallahu anhuma.
Na'am. Na'am. Na'am.
To mun ji dai a baya, ba sai na maimaita ba, amma ba an ɗan gutsuro kaɗan.
Na'am.
Abin da isa Annabi isa ma Jafar Ɗayyari yana riƙe da tutar, duk mun ji fafata da yi ta kai an kai shi ƙasa, an sara hannunsa na dama, an sara hannunsa na hagu, fata tana jale-jale.
Na'am.
Iga za ta ɓata lokaci, ya kasa riƙewa da hannu, sai ya take hannun nasa ya tsinke fatar, ya take wannan managun ya tsinke fatar da dungulmin ya riƙe sandar ga ta a bakinsa. Ya ce ya rabbi, wannan tutar bawanka ce, jakadanka, ma'aikinka Annabi Muhammadu. Idan ta je ƙasa an ci mu da yaƙi. Allah ga tutar nan, Allah kar a bari ta je ƙasa. Ya rabbi, a kalli wanne ya aiko mu Annabi Muhammadu. Sai Allah ya ƙirƙiro mala'ika sabo fil, ya ce karɓi tuta a hannunsa. Ya karɓi tuta, ya miƙa wannan, ya miƙa wannan, ya miƙa na, ana kaiwa hannunsa sara, ba san mala'ika ba ne, baya jin sara. Sai da ya je danƙa ta a hannun Abdullahi bin Rawahata. Shi kuma dama su uku ne. Ya riƙe ta da yaƙi ya janye, sai aka fahimci an kashe kumanda. Waye kumanda? Shine Ja'far Dayyari.
Na'am.
Saboda haka wannan tasa na gaya muku, idan an tashi alƙiyama, Annabi ya ce zai fito sararin sama ina tafiya da fuka-fukansa, ga hannayen Allah ya mas, amma ga fuka-fukai an sa masa, yana tafiya kwaf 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 a sararin sama.
Allahu akbar.
Sai mala'iku Da annabawa da sauran 'ya'yan Adam, kowa ya kasa kunne yana ji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai mutane su ce, ah, ko Jibrilu ne zai shige, ko Mika'ilu ne, ko Israfilu ne, ko Azra'ilu ne, ko Annabi Ibrahim ne, ko Annabi Musa ne, ko Isa ne, ko Nuhu ne, ko Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Son Allah da son annabi suna aiki a ranar alkiyama.
Na'am.
Na rantse da Allah, duk wanda iso Allah bai so manzan Allah ba, soyayyarsa da Allah ba za ta yi ma aiki ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko waye shi, ko dan waye, duk alaƙarka da ibada Allah ma barar da ita Allah zai a ranar.
Na'am. Na'am.
Shi yasa kullum muke kiran bayin Allah, kar mutum ya barar da imaninsa,
Na'am.
Na'am.
ya barar da musuluncinsa, ya barar da addininsa, bai san ya barar ba.
Na'am.
Na'am.
Don annabi, na faɗa muku, shine imani.
Na'am.
In ba shi ba imani.
Na'am.
Shine musulunci, in ka cire shi ba musulunci.
Na'am. Na'am.
Shine addini, in ka ɗauke shi ba addini.
Na'am.
Shine soyayya, in ka cire soyayya annabi ta Allah za ka yi, to babu soyayya a tare da kai. Shine biyayya, in ka cire biyayya annabi ba za ka yi biya ba, Allah za ka bi. Na rantse da Allah, biyayya da Allah ba za ta yi ma amfani ba, sai an tattaro duka an dawo gaban annabi Muhammad, sannan Allah zai karɓe mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji fa, wannan ta sa annabi ce zai zo ranar al'umma annabi ne,
Mun gode.
Na'am.
kuma ɗan uwan annabi ne Jafar, ɗan gidan Abu Ɗalib ne, da Abu Ɗalib da baban manzo Allah uwa ɗaya binta uba ɗaya, Abdul Muttalib.
Na'am. Na'am. Na'am.
An gane? To wannan ta sa annabi alaihi salatu wasalam yake cewa zai zo shi kadai, yana tashi ga fuka-fukan da Allah ya maka kamar mala'ika, kuma ga hannayensa.
Na'am.
Manzon Allah.
Amma wani irin ado, in ya rufe fuka-fukan sai su koma coat, su zama shirt, su zama lakatayen.
Na'am. Na'am.
In ya buɗe haka falau, la ilaha illallah.
Na'am. Muhammadu Rasulullah.
Malam, malam, ku riƙe manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Kaga annabin nan, na rantse da Allah shine komai. Akan fa biyayya ga annabi Allah ya ma wannan tagomashin.
Na'am.
Ba mutum ba ne?
Mutum ne.
Amma aka yi ma fuka-fukai, fuka-fukan ba irin na mala'iku ba, ba irin na tsuntsaye ba, daban Allah ya tsaro i tashi da su, kuma tashin kamar rigar ka ce ka mata kawai sai ta tashi.
Na'am.
Amma ga jikinka komai ya dawo masa, amma in kaɗa ta falau sai ga wata falmaran kamar kot ta tashi, amma a jikinsa ga wata shot nan, a tsakiyar kwalar shot ɗin ga wani laktayan nan.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ja'far Ɗayyari, annabi ce a ranar zai tashi kamar mala'ika, i sauka inda yake so, i tashi inda yake so, saboda me?
Allah.
Yau annabi Muhammadu biyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah waɗannan ka taɓa su Allah ya ƙyale ka?
Na'am.
Ahlul Baiti ba a taɓa su.
Na'am.
To ka ji tagomashin da Allah ya masa a ranar alkiyama.
Na'am.
Allah ka ba mu albarkarsu.
Amin.
Wannan su ake neman albarkarsu.
Na'am.
A je a ce annabi ya tura ka gun yaƙi baya nan, kai ma biyayya, ai ma sara 73 a jikinka, ka ƙi sakin wannan tutar da annabi ya ce a baka. Sannan bayan ka ƙi sakin tutar, ka ji maganan nan fa.
Na'am.
Aka hannunka nan ya cire yana lage-lage, tutar ya riƙe ta da baki, ya sa kafa ya tsinke tutar, ai hannun nasa.
Na'am.
Ɗaya hannun ma ya tsinke, ya haɗa da dungulmin.
Na'am. Na'am.
Sannan ya gaya Allah, tare da ilimin Allah ya riga ya sani. Sannan Allah ya ƙirƙiro mala'ika, aka karɓi tuta aka miƙa Abdullahi bin Rawahata. Shi sa manzo Allah ya ce masa Ja'far ɗan yari, Jafaru mai tashi kamar tsuntsu, ya fi tsuntsu iya tashi. Kaga ko yaya ka fi tsuntsu iya tashi, ai ba magana. To shi in kana taɓa kawai sama zai yi. To sai ka fi wannan iya sama yaya? Kaga Allah ya dare shi.
Gaskiya.
Shi yasa wajibi ne mu riƙe manzon Allah, mu ƙaunaci manzon Allah, mu girmama manzon Allah, kai mu ji nauyin annabi, mu so annabi,
Sallallahu alaihi
Sallallahu
kuma mu kulle mu miƙa manzon Allah ita.
Sallallahu alaihi Na'am.
Idan ka yi wannan ka bi Allah. Dama da ka bi manzon Allah to Allah ka bi.
Sallallahu alaihi
Wa man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi annabi Muhammadu, Allah ce ba shi ya bi ma, ni Allah ni ya bi.
Allah.
Waye gaya ma? Alqur'ani. Wa alqur'ani? Zancen Allah.
Na'am.
Kaga magana ta ƙare.
An gama.
To Abdullahi bin Rawahata ya karɓi tuta.
Na'am.
Da ya karɓi tutan nan, yaƙi ya yaye, aka fahimci kumanda ya rasu na wannan yaƙi, ya karɓa ya ce to duk ku sauko.
Na'am.
Shi kuma sai ya ce a haukan doki, rabi su haukan doki, rabi a ƙasa. Ice wa'yansu su rabu su nan yamma a guje, wasu kudu a guje, wasu kuma su miƙe a guje a danna kafiran. Na rantse da Allah, ƙara fa kibiya shu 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 shu, ko ina suna cilla ko ina.
Na'am.
Ta kibiya za ta dira a jikin sahabi, fusge ta da naman jiki, ijefar shiga yaƙi.
La ilaha illallah.
Kai bar da sabiwa zai wannan.
Babu.
Ya ɗauransa ya miƙa hannun Annabi Muhammadu. Shi kuma Annabi ya tattara miƙa Allahu.
Sallallahu alaihi
Allahu.
Ba an ji daɗi ba?
An
Duk wanda ya mutu a yaƙin na fa bakon Allah zai zama. Allah ne zai maba saukin baƙi.
Gaske.
Allah ne zai sauke shi, ba ci ba sha.
Gaske.
Shi sa duk wanda ya mutu a gun yaƙi bai mutu ba.
Na'am.
Na'am.
Bai mutu ba.
Na'am.
Yana nan da ransa.
Na'am.
Qur'ani ne ya faɗa.
Allahu.
Ya ayyuhal ladina amanu la tasibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wa ya faɗa? Alqur'ani mai tsarki. Ya ku masu imani, kar ku yi zaton wa'anda aka kashe mana a wajen ɗaya kalma ta la ilaha illallah inji Allah, ku yi zaton amwatan matattu ne, bal ahya'u.
Na'am.
Allah ce rayu ne inda rabbihim, wajen ubangijinsu, yurzaquna. In ka duba sharar wannan yurzaquna, ana ba su ci a ruhi, a ba su sha a ruhi.
Na'am.
Allah kuma ya saki ruhun su ikere duniya, sannan su da gidan su zauna. Gidansu ya fi duk wata halifa ta duniya da aka shirya. Wa ya gaya ma? Alqur'ani. Ka je ka duba shara, abin da zaka gani kenan.
Na'am.
Ka san ba ma faɗa sai mun duba mun gani.
Na'am.
Eh, ai mu duba muke mu gani. Eh, a to wanka ce to an ce an mutu, Allah ya ce a ba su mutu ba.
Na'am.
To kai in ka ce sun mutu ka zama kafiri.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
La tasibanna alladhina qutilu fi sabili amwatan bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun. Wa ya faɗa? Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Kwaya ɗaya, Qur'an nan dai guda ɗaya.
Na'am.
Na'am.
Shi ya maganas. To ka sai ka ce ba haka ba ne?
Na'am.
Allah ya ce ba kakkui zaton waɗanda aka kashe mana agun yaƙi matattu ne. Allah ya ce bal ba su mutu ba, ahya'un inda rabbihim.
Na'am.
Rayu ne gun ubangijinsu, yurzaquna. Allah ce muna ci da su mu sha da su a farfajiyar la ilaha illallah. Kuma ko mu leƙo da ruhikansu cikin duniya, su kewaya, su ce kai mutanen duniya kun shagalta, ina ma kun ji abin da muke samu a gun Allah, da kun sallama kun mika Allah rayuwar ku a yaƙi aka ba la ilaha illallah.
Na'am. Muhammad.
Duk wanda ya tafi wancan bakon zai zama.
Na'am.
Su ce ina ma kun sani, kai ina ma bayin Allah sun san abin da ake samu gun Allah, la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Shi sa Allah ya ɗauko Ƙur'ani, ayar Ƙur'ani ituro da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ka san dalili?
Na'am.
Kafirai da suke cewa ha mun kashe su sun mutu burus, Allah ce a a a a, sai ma aka kiran masu imanin. To dan Allah wannan ba abun alfahari ba ne mu a gun musulmi?
Gaskiya ne.
To wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu.
Na'am.
Wa'annan sabon ba a taɓa su, Allah ya ƙyale.
Na'am.
Za mu zo tarihi na Annabi Isa, za ka ji inda waɗanda aka kashe ma Allah ce ba su mutu ba. Aka wulaƙanta su, Allah ce ba a wulaƙanta mana su ba.
Na'am.
Dukan annabi, zagin annabi ba wulaƙanci ba ne, amma a wajen Allah.
Gaske.
Na'am.
An gane? Aka ce da wulaƙanci ne, da dinariya ba a narka ta an sarrafa ta zama abun amfani ba.
Na'am.
Na'am.
Da wulaƙanci ne wancan, to da dinariya ba a yi mata haka ba.
Na'am.
Yanzu da in za a sa shi ya ke masa narka shi ake a wuta, a zo a zuba sarƙoƙi, ko ba ka ba ne?
Na'am. Gaskiya.
Ko miliyan nawa za a sayar da shi, ba za a sayar da shi a dunkula ba, sai an narka shi, an yi sarƙa an tsara sannan.
Na'am.
To wannan ƙona dinarin da ake a narka wannan daham ɗin ba wulaƙanci ba ne, gyara ne.
Gaske.
Gaskiya.
An gane?
Na'am.
To shi sai aka ba da misali da wannan.
Na'am.
An gane ai?
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin.
Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta, ya ce rabi wasu su yamma a guje, wasu kudu a guje, wasu a danna tsakiya.
Na'am.
Ƙaran mashi kake ji da kibiya, takobi ko sai ka ji kan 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 kan.
Allah ƙara lafiya.
Ana dukanta da dukanta.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Haka Abdullahi bin Rawaha ta karɓa idan nasu a guje, kawai kafafuwa kake ganin na dawakai a ƙasa. Dokunan da aka kashe a yaƙin Mutata, yaƙin Ma'anu, an gane?
Na'am.
Wallahi malam yawan su ya isa.
Na'am.
Mutane ga sana a ƙasa cikin jina-jina. Sahabbai su 3,000 suka tare mutum 600,000. A wata ruwa ma miliyan 1 ka ce 500,000 biyar. Ai kaga abu ba ƙarami ba ne.
Na'am.
3,000 ba.
Gaskiya.
Imani bai aiki ba.
Yayi.
Musulunci bai aiki ba.
Yayi.
Addini bai aiki ba.
Yayi.
La ilaha illallah ba ta ba.
Tayi.
Annabi Muhammadu bai ba.
Yayi.
To tsaya ka ji. Annabin rahama yana Madina, sai aka ritsa Ibn Aqramal Ajalani a yaƙin Mutata.
Na'am.
Wasu kafirai nan uku nan uku suna so su ritsa su kashe shi. Kawai sai ji manzo Allah ce Ibn Aqramal Ajalani, damanka da hagu kalli. Yana kallo sai kafiran kawai sai duro ta cikin dutsen sai ya tsira. Wa ya taimake shi? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce da sabai wallahi yana bayan dutsen nan. Aka to aka duba baya nan.
Yana Madina ya ba da umarnin yana nan. Ba malam manzo Allah Za mu zo ya koka, za ka ji yadda annabi yana ɗaki a kwance yake ba da umarni a filin yaƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma na rantse da Allah duk waɗannan littattafan da suka kawo duk sai na gaya masu.
Na'am.
Ka je ka ɗauka ka duba kai kallo.
Gaskiya.
Mun shi sa da an ce annabi ya ce mun gama, mun yadda, mun miƙa wuya, mun sallama, ba ma ja da sakan. To wa zai ja da annabi?
Babu.
Ko akwai?
Babu.
Duk wanda kaga ya ja da al'amarin annabi to Allah ya kaddara sai ma azaba.
Na'am.
Allah ya kaddara sai ya cuta.
Gaskiya.
To in ko Allah ya kaddaro sai ka cuta, wa'azi ba zai ma aiki ba.
Na'am.
Nasiha ba za ta yi ma aiki ba. Tunda duk waɗannan kafirai ne suke faɗar maganganu akan annabi, yau musulmi ya zo yana faɗa. Akwai bala'in da ya fi wannan?
Babu.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Abdullahi bin Rawata haka ya danna cikin wannan waje malam, aka rinka zubewa. Ƙarshen mu'amala shi ma sai da ya je fakon can fako ije kan inda suke sansanin kan dutse, wallahi sai da kan dutsen duk askara gun ba kuwa a gun.
Na'am.
Fata fata musu a wajen. Sannan an dawo da kora a guje, sai dokinsa ya faɗi, sai aka taka shi a ƙirji, suka rufe shi da sara a nan, suna saransa. Ka duba sama da kafirai 3,000 ko 4,000 suka rufan masa, amma Allah sai da ya miƙe jini yana ɗaukarsa, ya miƙe da wannan tutar. Ya rabbi, ga tutar ma'aikinka jakadanka annabi Muhammad, Allah ya ba mu ita, in ta je kasa an yi nasara da mu.
Sallallahu.
Ya rabbi, ga tutar nan wannan za a bi a bashi, ya rabbi. Ya langaɓe haka zai faɗi, sai Allah ya ƙirƙiro mala'ikan sai karɓi tutas. La ilaha illallah.
Muhammadu.
Habawa, ai sahabbai sun yi, sahabbai sun yi.
Na'am.
Sabon manzan Allah kenan. Ba a taɓa samun sahabbai na wani annabi a duniya irin sabon annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu biyayya, masu ladabi, masu girmama abin da annabi girmama, masu miƙa manzan Allah, masu taslimi gaban annabi alaihi salatu wasalam.
Na'am. Na'am.
Ka duba wannan karatun fa. A ƙarshen mu'amala wannan tuta sai aka bi Ibn Aqramal Ajalani, shi ya karɓi tuta ai.
Na'am.
An gane? Yayi dama ya kudu, aka yi tija tija, sai yaƙi ya tsaya. Sai aka ce ya ku jama'a, sadaka rasulullah, sadaka rasulullah, sadaka rasulullah.
Sallallahu alaihi
Sabbas ka ce ya aka yi? Ibn Aqramal Ajalani ice annabi ya ce Zaid bin Harisa ka ɗau tuta, in an kashe ka Jafar ɗan Abu Talib ɗau tuta, in an kashe shi Abdullahi bin Rawahata ya ɗau tuta, in an kashe abe wani an tsaya kuma a ga waye kamata abe tuta. To duk abin da ya faɗa annabi ya tabbata haka. Dama wani bai Yahudi yana zaune ce in wannan annabi ne, wa'annan da ya lissafa wallahi duk sai an kashe su. To duk an kashe su, annabi ne. An gane? Sai aka ce to ai ƙuri'a, aka ce ai ba ƙuri'a za a yi ba. Waye kamata a bai tuta? A cikin mutanen akwai Khalid ibn Walid. Shi kamar bako ne a cikin su.
Na'am.
A shekarar da musulunta shekara ta 8 aka yi wannan yaƙin, kuma a wannan shekarar aka taho da shi yaƙin Mutata. Sai aka ce kai Khalid bin Walid matso, i matso, aka danka ma tuta, aka ce sabai sun yi ittifaki da maganar manzo Allah ka riƙe tuta.
Sallallahu
Khalid bin Walid akwai zafi, akwai iya yaki, ba ji ba gani yaƙin sa. La ilaha illallah.
Rasulullah.
Kana ji ko?
Na'am.
A wannan yaƙin silin gashin kan annabi Muhammadu guda ɗaya ne a hannunsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Khalid bin Walid sai ya cire hularsa, sai ya saƙala gashin a ciki, kawai sai ya haka. Kaga wannan gashin?
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabin rahama. Na rantse da Allah duk takobin da take gun ba ta shiga jikinsa ba. Me ya maganin takobin? Gashin kan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk kibiyar da take gun an cillo ta ba ta ƙaraso jikinsa ba. Me ya maganin? Gashin kan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
To da Allah mai wannan matsayin komai nasa magani ne. Kan da ya karɓa sai ce to ni kun san mayaƙi ne, kuma ba alfahari ba, sadauki ne kuma sadaukai ne. Idan muka yi nan ba ma da ba, duk wanne ya da ba zan sara shi. In kun yarda abon tuta, in ba a yarda ba a riƙe. Ni shine matsayina. In muka yi nan ba ji ba gani, sai mun tunkare kuma kowa sai mun gama da shi, ko su gudu ko mu ma, ko mu mutu ko su mutu ko su gudu, mu ba za mu gudu ba. Me hujja ka ice? Saboda annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
A gabana yake cewa da kumandan juri, duk wanda i mutu a nan zai tafi gun Allah, Allah ne zai karɓe shi.
Ya ce ma ba za a yi masa wanka ba.
Ke.
Ka ji fa wanne ya fati gun yaƙi.
Na'am.
Ba wanka ba sallah.
Na'am.
Kawai zuwa za a kai shi.
La ilaha illallah.
Wanda zai sauke shi Allah, to me za ka yi masa?
Babu.
Ko akwai?
An gama.
Ko kayan jikinsa ba za a mallaka kafani ba.
An gama.
Kaga an gama ai.
Na'am.
Haka ne aka ce ƙwarai kuwa, haka manzo Allah ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kun san annabi na same ku da shi, amma na san shi. Garinmu ɗaya da shi. Bayan gidansu ma nan gidan mu yake.
Na'am.
An je Khalid bin Walid, to ai dama haka ne ai. Ka gane?
Na'am.
Baban shi tun da ya musulunta ba za mu babansa mun gama da shi a baya. An gane ai.
Na'am.
Yau saboda haka ba ruwanmu da magana wannan.
Na'am.
Yawa shi a kansa muke. Yanzu ya zama mutumin kirki duk da shi aka babata.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Yawwa. To saboda Khalid bin Walid ya gaya musu wannan. Suka ce gaskiya ne haka annabi ya faɗa ci to kun yadda aka ce an yadda ya ce to. Sai ya buɗe an garasa. An gane an gara dai.
Na'am.
Sai ya buɗe sai ya ɗauko ta riga ta zaki.
Na'am.
Zaki, ka san zaki?
Allah ƙara lafiya.
Sai ya sakala ta a jikin sai ya ɗamara da ita haka ya ɗaure. Suka ce a wannan fa ice wannan ta zaki ce. To kai zaki ne ce ai zan zama. Ai nan da kuka ga na sa wannan kayan. Ai wannan kayan na baja da baya ne.
Na'am.
Ya za a yi zaki gaba da gaba da ɗan akuya?
Na'am.
Shatun ya ce mu mun san ba kafa yake ni ba akuya.
Na'am.
Ya za a gaba da gaba da zaki da akuya? Zaki ya ja da baya zai yiwu? Suka ce a ce to shikenan. Ku amsa mun. Ice Allahu akbar! Allahu akbar! Allah suka ji ƙaran namijin da a taron ba su ji irin ƙara irin wannan ba. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Sai ce mu shige su la ilaha illallah.
Muhammadu
Na rantse da Allah da wannan kururuwar sai suka ɗiba da gani suka yi sabon sun ƙaru. Kai waɗannan mutanen suka ga sabon sun ƙaru, dawakan sun ƙaru, raƙuman sun ƙaru, jama'a ta ƙaru, suka ga kamar za a rufe su gaba ɗaya. Sai kuwa riƙar ce kowa ta kansa. Kai malam mazajen manzon Allah, ai mazajen annabi sun dire ne.
Sallallahu
Na'am.
Na riƙe da Allah da kali idan nasu a guje. Ji kake fawo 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 sai suke cewa wancan mai rigar zakin ku yi ƙoƙari ya je ƙasa, in bai je ƙasa ba da ka kama takobi in ta ba sai tsi sai zare sai ci gaba. Haka bai ke yi fa. Aka rasa mai tarasa. Ka san dama mayaƙi ne, ya san yaƙi sosai.
Na'am.
Wannan tasa sai da itin kare da can, wasu ka tsallake riga, wasu ka tsallake garka, ko ina kan duwatsu an bar masa yake cewa suna ina mazo ku zo mu hau sai kai sai ya zama musu wani abu. Sai wanda ka ce wancan fa shi ne annabin nasu canja kama sai ce ba shi ba ne ina gida mu yaransa ne. Eh, in ji Khalid bin Walid ka ji bayan da ake tafiyan malam. To dan Allah dan annabi na da wannan samarin yaya. To ka zo shi ma Khalid na ji an zage shi. La ilaha illallah. Wai za mu da wannan bala'i ne wai.
La ilaha illallah.
To me maka?
Subhanallah.
Ni abun ne mamaki ike bani. Sai wanda ike gwarzo a gaban manzon Allah. Kawai sai a danko shi sai a ce wai yayi kaza.
La ilaha illallah.
To me yayi?
Babu.
Ka ji wannan magana fa. Yace mu yaran manzon Allah ne.
Sallallahu
Ko dan wannan kalmar da kaji ka taba shi dan Allah.
Ba ka taɓa shi.
Yace yaran annabi ne mu.
Ba ka taɓa shi.
Annabi ne ya aiko mu. Kuma annabi kai mai kai addini.
Babu.
Karatun ma da kake budin lalata addinin kake. Gangan tsara fasara suke fa.
Gaskiya ne.
Duk fa ina ji fa.
Wannan haka yake.
Ni ba malami ba ne.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Ka bance wannan amma ina jin karatun sai in ji duk ana gaggatsa shi. To in bar da karatu bai kyau ba.
Na'am.
Na rantse da Allah duk ilimin ka baka soki sabon annabi ba.
Gaskiya.
Waye kai wani karatu kai?
Babu.
Eh?
Na'am.
Su ne farkunin addini fa na musulunci.
Na'am.
Wayannan sabon da kake gani.
Na'am.
Ba a taba su annabi bai fushi ba.
Na'am.
To ka zo ka taba man mutanensa na kusa da shi wanda da su aka ba la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To kuma ka zo kana cewa me suka yi ma?
Babu.
To na rantse da Allah duk wanda yake so i gama da duniya lafiya, ije i samu Allah lafiya. Wanda duk isan ya zagi wani sahabi, i koma ya dukufa ya tuba ga Allah, ya tuba ga Allah, ya tuba ga Allah, ya istighfari, ya yi hailala, ya yi hailala, ya tura salatin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ya yi tawassali, Allah na yi kuskure, na yi ma barna, na yi ma ta'adi, ya Rasulallahi, na yi kuskure, na yi ma barna, na yi ma ta'adi.
Na'am.
Sabbanka na kusa da kai na gaya musu bakan magana, na ce kaza, na ce kaza, ai mun afuwa, ba zan sake ba, na tuba. Ka a kalli ayyuka na, ka a kalli komai na, a kalli ni bawan Allah ne, kuma zan iya kuskure, na yi kuskure kuma na yi da gangan ma, amma ai mun afuwa, na daina.
Na'am.
Ban sa salatin annabi a gaba, wataƙila Allah ya karɓe ka.
Na'am.
Amma na rantse da Allah ba a taɓa annabi, a taɓa man mutane ka kwanta lafiya. Kai in ka zo aka zo cirar kabarinka da bala'i za ka mutu.
La ilaha illallah.
Ka kwanta kabari da musiba da bala'i.
La ilaha illallah.
Wani mutum, ka gane ko?
Na'am. Na'am shi.
Kullum abin da yake yi, in ɗansa ya zo ya ce kai ai na je gun annabi, ai Abubakar ɗin nan yana da kyau, gashi da kirki, sai kai wani shiru.
Na'am.
Ya ce da ɗan nasa ba,
Na'am.
mu za ka ga Abubakar ka zaɓin, sai faɗi bakan magana akan Abubakar. Sai ce baba annabi na son mutumin nan, kullum yana kusa da annabi fa.
Gaske.
Annabi duk magana sai ya ce Abubakar, ya ce ahu yo wannan wani abu ne, ai ba wani abu ne. Ya ce a'a, annabi ya kiranka a duk lokacinsa ka ce ba wani abu ne. Baba abin da kuke fa ku rinka canja fa, zan tsine maka albarka. Ce baba wallahi ba ta ci ni ba.
Gaske.
In dai akan wa'annan sabon ne kana gaya musu magana, ina gaya ma gaskiya, to na rantse ma da zatin Allah, ka ji Allah kenan.
Na'am.
Ubansa kan ya mutu kukan alade ya rinka yi da kukan jaki.
Inna lillahi. La ilaha illallah.
Wallahi
Maimaita wasila.
Ka je ka duba Nurul Absar fi manaqibu Ahlul Baitul Mukhtar. In baka ga wannan mutum baka ce ne wa annabi ƙarya. Na rantse da Allah kukan jaki irin da kukan alhanzir.
Inna lillahi.
Me ya bashi wannan zagin sa Abubakar da gaya musu bakan magana tun a duniya? Allah na rantse da Allah dan nasa ko sai rinka shiga da mutane, ku zo ku ga baba na ce ibari yaki, yana zagin Abubakar, yana zagin su Umar, me suka yi masa har sa ce zai tsine mu? Ana na ƙasa ina kukan kare, kukan jaki, kukan alade, alhanzir. Akwai baran da ya fi wannan?
Babu.
Kuma na gaya ma littafin, ka je ka duba.
Gaskiya ne.
In baka gan shi ba ni ka ce na yi ƙarya, in kuma ka gan shi to wallahi ka je kwaɓo hankalinka da wannan abun.
Na'am.
Gaya musu magana kake ka daina. In ba haka ba ka ga dai gashi wannan aya ce.
Gaskiya ne.
Aya ce wannan. Yana zagin su ɗan cikinsa, ina cewa babu me suka yi maka, yana cewa yi mana shiru, me ka sani akan su? To wallahi tallahi bai mutu ba sai da aka nuna ma aya a duniya. Kukan alhazir, kukan kare, kukan jaki, haka ubansa ya rinka yi.
La ilaha.
Kuma da yake yaron ya ce baba ya bari yaki, ya watsar da uban. A kana taɓa manzan Allah, kana taɓa masa sabon manzan Allah, yaushe zan alaka da ko ubana ne kai ba na rabu da kai, me za ka yi mun?
Babu.
Me za ka yi mun kuma?
Babu.
Ka taɓa mun annabi, ka taɓa mun sabansa, me ya alaka ta da kai to?
Babu.
Alaka ta yanke.
Gaskiya.
Na rantse da Allah shiga ya rinka da mutane yana cewa ku zo gaba ba. Yana kukan jaki, kukan kare, kukan alhanzir, kala kala kuka ike da ka leko sai ya canja kuka. Akwai bala'in da ya fi wannan?
Babu.
To duk yan uwa mu abin da ya sa muke faɗa haka, duk wanda yake gaya sabon magana i bari, ya bari, ya bari, iwa kansa nasiha, wa kansa wa'azi.
Na'am.
Wallahi Allah ba zai mutu da imani ba.
Na'am.
Gaske.
Zai mutu da bala'i, ikwanta kabari da musifa.
Subhanallah.
Wallahi wannan mutumin da ya mutu, ka san abin da ya zama? Alhanzir.
Inna.
Ya mutu a alhanzir fa, mutum ne shi amma sai Allah ya canja kamarsa ta alhanzir. Ba a yi mai wanka ba ce ne ɗaya, ba a yi mai sallah ba ce ne biyu, ba a tafi jana'izarsa ba ce ne uku, ba likafani, duk ba a yi ma komai ba, haka aka tattara shi da tebur,
Ɗaya. La ilaha illallah.
aka zuba shi a cikin tabarmar karauni, aka yi katar rami, aka je aka jefa shi aka binne, maganarsa ta ƙare.
An gama.
Sai tarihi malam. Shi sa in kana da rai tun yanzu, ka bari, ka kiyaye harshenka.
Na'am.
Na'am.
Wannan mutanen ba a taɓa su na annabi Muhammadu. Allah ya ƙyale ka ba zai yi ba. Allah ka tsare mu.
Amin.
An gane?
Na'am.
Wannan ta sa ƙarshen mu'amala Khalid bin Walid ya yi nasara a wannan yaƙin, ya kamo bayi, ya ka samo raƙuma, ya samo dawakai, aka ci nasara,
Na'am. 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 Na'am.
Na'am.
aka taho ana murna, aka ɗauko Haris ibn Umair al-Azdi, wannan jakadan na manzan Allah wannan aka kashe masa,
Na'am.
Na'am.
suka rataye shi a jikin wata bishiya, aka sako shi a cikin mangala, aka taho da shi. Ƙa'ida in mutum ya rasu Kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar zai wari ko ba zai wari ba?
Zai yi.
To sai aka ji na ƙanshin almiski. Khalid ibn Umair al-Azdi, sahabin Annabi Muhammadu, dan aiken manzon Allah, na rantse da Allah ga wasa ba ta wari ba.
Sallallahu
Sai aka rinka jin ƙanshin almiski. Kaya ta kai ma akwai sabon da ilakato jininsa isansa na sai ji ƙanshin almiskin daga jikin jininsa ma yake fita.
Allahu akbar.
To yanzu kai ka mutu a sa ka a ɗaki kwana 4, Ba kai bindiga ba, sai ka fashi.
Ina.
Allah ƙara lafiya.
To shi wajen kwanansa 9, amma yana ƙanshin almiski, bai kumbura ba, bai irin ba abin da ya same shi. Sai ya daskarewa da jikinsa yi. Aka sako shi a mangala.
Na'am.
Suka to sabai suna ɗan son abinci, sai wani kifi ƙato ta kogin da za su ratsa, sai ya daka tsalle sai ya faɗo waje. Ya far far far. Khalid bin Walid sai ya ce wannan kifin ba mu haɗa wuta mu gasa shi. Khalid da kansa ya fito ce to dama ba fitowa yau da kansa ba, ba za a ci ba. Aka yanyanka shi, aka daddatsa shi, aka gasa shi. Sabai suka ci. An gane? Suka riƙo wani shashi, aka to da Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Annabi yana zaune a fada, sai ce na ji ƙanshin matafiya, na ji ƙanshin masu shahada, na ji ƙamshin ƴan aljanna. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ka ji aljanna tana fitowa daga bakin Annabi Muhammadu, yana raba ta kamar kosai da yara,
Sallallahu alaihi
Na'am.
Kamar haka yake ba da ita. Haka aka fito aka tare su, ga raƙumai, ga dawakai, ga makamai, ga sulkuna, ga takubbai. Aka taro wa'annan, ga wanda suka yi shahada. Annabi ce alhamdulillah. Ya aka yi? Ka ce ai duk abin da ka faɗa ya faru. Wa aka bai jagoranci? Aka ce Khalid bin Walid. Yaya? Aka ce ai yayi ya Rasulullahi, ai yayi da ya wata kabbara, i kabbara ya haɗa sunanka da na Allah muka danna shi kenan aka gama yaki.
An gama.
La ilaha illallah. Kaji ba? Eh, haka sabon manzon Allah suke yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu ba wasu wannan jaruman alagaba ta malam.
Babu.
In annabi fa ya ce ku yi nan, na rantsi da Allah ko za a kare sai an yi.
An gama. Sai an yi.
To kai nan kana zaune a nan gida ma kana cewa annabi kai kaza ba. Akwai bala'in da musibar da yafi wannan?
Babu.
Ai babu. Allah gafarta bala. Shi sa kullum mu abin da yasa muke gaya mutane, saboda mun san irin wannan. Da kawo Jafar dan Abu Talib, a kansa aka fara zaman makoki a duniya.
Na'am.
A kansa aka fara yin abinci a kai gidan mutuwa a duniya. Hadisin Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi ya ce ya ku jama'a, abin da zai shagaltar da ahalin Ja'far, Ja'far Ɗayyari ya zo musu.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Ja'far ya fati ya shahada, ku aikata abinci ku kai gidansa. Mutanen Madina aka rinka abinci kaɓaki kaɓaki ana kaiwa gidan. An gane? Ala Aqilu da Ala Ja'far ɗin da Ala Abbas suka ɗauko makakke wundiya tabarma suka shimfiɗa ƙofar gida suka zauna. Da kawo sai ka ce ashe kuma Jafar ya shahada, eh to Allah ya ba mu itasa, Allah ya ba mu itasa, Allah ya ba mu albarkarsu. Ka ji ba? Ba Allah ya ji kansa ba, ba Allah ya gafarta masa ba, to shi Allah ya ji kansa ai, Allah ya gafarta masa, Allah ya ba mu itasa. Haka sahabbai suke cewa Allah ya ba mu, Allah ka ba mu albarkarsa, Allah ka ba mu albarkarsa.
Na'am. Na'am.
Annabi ya canza masa suna daga Jafar ya sa masa Jafar Ɗayyari. Aka tambaye ce ran alkiyama zai zo da fuka-fukai ina tashi a sararin sama, kowa yana ƙasa shi yana sama. Yaya? Ko yana dandamalin ƙasan aljanna, shi yana sama, ina shi kadai ne zai tashi a duniya.
Allah.
Daga shi sai Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma manzon Allah da ya hararo abu kawai sai Allah ya masa sai ya miƙe. Shi ba ma fuka-fukan, hannayensa ne annabi an ce aka yake da hannunsa. Ka gani haka kawai sai aga ya tayi sama.
Allah.
Ba shi sa wani mutum ya taba tambaya ta ba, wayan ce annabi yana an bashi mu'jiza, ai ba a bashi irin ta Annabi Sulaimana ba.
Na'am.
Wai shi Sulaimana ya tashi kan iska. Na ce ai ba Sulaimana ba ma annabi, mu ma arna ma an ba su. Kafirai ma jirgi.
Gaskiya.
Mece wasu wa suka yi shi?
Gaskiya.
Ba kafirai ba ne?
Gaskiya ne.
To kaliyan da suke tashi akan jirgi ko ba gani ba? In ka je Ethiopia ba kamar mota, yaro ƙarami sai ya kunna fi sai ya tashi sama. Ka gani Allah kuwa helicopter duk gasu nan ci barkatai.
Gaskiya ne.
A ai shi ma kansa wannan tayin da Annabi Sulaiman ke matsayi ne, nace a wannan ai annabi Allah ne hore ma Annabi Sulaimana. Nace kuma tsaya kan Sulaimana fa annabin mu ne.
Kuma yana da girma daraja, amma in an haɗa shi da babansa an manne su gu ɗaya, ba su kai tafin hannun Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi
In fito ma da karatun fili ka ji in baka sani ba.
Na.
Na ce kuma ai tashi ba ina nuna wai shi ba ma karama Suleiman ba ne wannan. Iska ce Allah ba ce ga ta nan kai kaza.
Gaske.
Na ce baka san ma kai karamarsa ba ai. Ai mu'ujizarsa zance da dabba, zance da tsuntsu, zance da bishiya, zance da dutse, duk Annabi Suleiman ina yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ina karama, kai baka san ma karama ba ai. Na ce in kuma wannan in tashi sama matsayi ne, in tambaye kaman sai ya ce eh. Na ce amma ka ce na ci ma fuska, ice to. Na ce da Allah dan Annabi, da babanka da ungulu wa fi? Ya ce haba, ungulu dabba tsuntsuwa ce fa. Na ce to ka yadda babanka ya fita? Eh. Na ce me yasa take tashi babanka baya tashi? Ai kamata ya ce inda ta tashi in mushe ma take ci, ko ba haka ba?
Shi ma ya tashi. Gaske.
Amma gashi za ta tashi, amma kai babanka baya tashi.
Gaske.
Ai wannan ne dabara kai mun. Nace a to ba haka ba ne, yana tashi?
Baya tashi.
Baya tashi, ita kuma tana tashi.
Gaske.
Ce to ku rinka kula, basirar ku ta rinka budewa, kuna cusa ilimi a cikinta.
Na'am.
Ka gani? Allah ya sa mu dace.
Amin.
To kaga a nan in ka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso daga gidansa ya zo har zuwa gidan Ja'far Ɗayyari. Ya ga mutanen Madina sun yi karamci, an kakkawo abinci iri-iri, kala-kala, daban-daban, dabino, cikwi, man inibi, alkama, gurasa, sha'ir, romo, kayan nama, aka yi ta shiga da shi gidansa.
Na'am.
Shi sa yanzu ma ake cewa idan aka yi mutuwa unguwarku, in kana da dama ɗau abinci ka kai gidan, ba a so dai na gidan baka san halin da suke ciki ba.
Na'am. Gaske.
Su ɗebo abincin mamaci su baka ka ci, to wannan babu kyau.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Su kansu ba a ce su ci ba sai an tara duk magadan gaba ɗaya, ce ya kuka gani, ya ba buhu 10 na shinkafa, ya kuka gani, iyayenku ne kuma ku 'ya'yan ne, a ci. In sun ce a raba, kowa a bashi nasa ici da kansa ko iya, sai a ce yayi, ba laifi kuka yi ba.
Na'am.
Haƙƙin gado ne.
Na'am.
Sai a raba, kowa a bashi nasa.
Gaskiya ne.
Mai uwa ya bai uwarsa, mara ɗa kuma ta ɗauki nata ƙasar, akwai tumuninta dole.
Na.
Shi ake cewa thumuni.
Na.
Da Hausa muke cewa tumuni.
Na.
Thumuni wai a kasa takwas a bata ɗaya.
Na'am.
Na.
Eh, shi ne sumuni ɗin.
Na.
Eh, ka gani?
Na.
Wannan haka ake yi. To sannan kuma Ja'far Ɗayyari an kai shi makabartar Baqi'a.
Na'am.
Na.
A nan aka binne shi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka je makabartar aka binne shi, aka miƙe, Annabi ce kowa ya tsaya ai masa addu'a kuma.
Na'am. Na'am.
Annabi Muhammadu ya haka da hannunsa yi addu'a: Allah ka gafarta Ja'far, Allah ka haskaka Ja'far,
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Allah ka yi Ja'far rahama, Allah ka sa shi ya zama maƙocina a ran alƙiyama a cikin aljanna.
Na'am. Na'am.
Kowa ya tsaya a nan yi addu'a. Ka gane?
Na'am.
To yau ta kai idan mutum ya mutu wai sai a ce a ƙyale shi. To na rantse ma da Allah, duk wanda ya mutu ba abin da yake so kamar addu'a.
Na'am.
Sallaga da ake ba addu'a ke masa ba? To a daina yin ta mana.
Na'am.
A daina yin addu'an mana. Shi sa duk wanda Allah ya masa rasuwa, babban abin da yake so mafi girma mafi daraja shine addu'a.
Na.
Tun daga shi mun gani akan Jafaru Ɗayyari.
Na'am.
An gane? Dan uwan Sayyidi Ali ne, amma addu'a.
Na'am.
Annabi ya ce a tsaya a yi masa addu'a. Aka tsaya aka yi masa addu'a, aka yi masa addu'a, aka yi masa addu'a. Da aka taho, in Annabi ya haɗu sahabbai in za su dawo, ya Rasulullahi, sai ya ce a ku ƙarasa ku yi addu'a. A'a, ba ta da kyau Annabi zai ce ayi
Na'am.
A.
ko zai ce ayi?
A.
To saboda haka wajibi ne musulmin yanzu ya tsaya. Idan ka mutu ba abin da kake buƙata kamar addu'a.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Wannan ma baya addu'a ya zama butulu a gun Allah.
Na.
Aka ce kai barin addu'a ma kafirci ne.
Na.
Ka kafirce Allah, ka isa ka wadata kanka da kanka?
Na'am.
Me kake da shi?
Babu.
To wajibi ka roki Allah.
Gaske.
In kana da kuɗi, Allah ka sa ne aikin da kake so ne da kuɗin.
Na. Na.
Idan baka da kuɗi, Allah ka bar narfin asiri.
Na.
In kana da lafiya, Allah ka sa an gama da lafiya ta lafiya na yi aikin da kake so da ita.
Na. Na.
In baka da lafiya, Allah ka bani lafiya.
Na.
Allah ka sa in cika da imani.
Na'am.
Kai addu'a Allah ka kyauta ƙarshe na, ka sa ƙarshe na kyakkyawa ne.
Na'am.
Ya Rabbi, iyaye na zikirin su Allah ka musu rahama.
Na'am.
Wanda yake tare ya Rabbi Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya, Allah ka ja mun kwanan su.
Na'am.
Maƙotana da musulmi Allah duk kai addu'a.
Na'am.
Wannan ba addu'a bace?
Addu'a ce.
To akwai wani mutum na taɓa gaya muku.
Na'am.
Na'am.
Wato da irasu sai makabartar da aka kai shi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Makabartar da aka kai shi aka binne shi.
Na'am.
Wallahi malam sai ya zamanto ɗan cikinsa, ɗansa fa na cikinsa, sai mafarki da baba.
Na'am.
Babansa ya baƙi wulik, an ɗaɗɗaure shi akan wata irin baƙar kujera.
La.
Na'am.
Ana zuba maka kamar ruwan darma ina zuba a jikinsa.
Na'am.
Sai ɗan ya ce baba, baba, ya ce na'am, addinin musulunci gaskiya ne? Ya ce gaskiya ne. Baba ya na ga amma haka, kayi baƙi kai da kake da ibada. Baba na kayi baƙi wulik, ka canja kala, siffarka ta fita daga cikin siffarta.
Na'am. Na'am.
Sai ce abin da ya sa kuskure aka samu. Ya ce ɗana kai ma ka ji da kunnenka, ka riƙe ƙaunar Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
ka riƙe gidan Annabi Muhammadu, ka riƙe sabon Annabi Muhammadu, ba ruwanka da bayin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan abin shi ya dame ni, in gaya bayan Allah baƙan magana. Ban ɗauki annabi yadda ake so a ɗauke shi ba, ban ɗau gidansa yadda ake so a ɗau gidansa ba, ban ɗau sabansa da wani girma ba, saboda ina ganin su bayan Allah ne, ma bawan Allah ne.
Na'am. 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 Na'am.
Ashe ba haka ba ne. Yana cikin wannan sai ga an ɗaga wata sanda an samu baban nasa aka an dara ma kai nan ya fa nan, sai ɗan ya firgita sai ya farka.
La ilaha
To ka ji karatun nan.
La ilaha illallah.
Shi sa duk sallar da kake kana ganin to ka ji bai abin da ya faɗa.
Na'am.
Inda mutanen yanzu suke yi cewa annabi mutum ne, saboda haka sai su fito da magana su yanda suke so. To ka ji wancan.
Na'am.
Ubansa ne ma mahaifi. Hankalinsa ya tashi, itara malamai, ice da Allah ina so a yi baba addu'a. Baba ya samu kuskure a rayuwarsa, bai ɗau annabi da muhimmanci ba. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Bai ɗauki gidan manzan Allah ahlul baiti da muhimmanci ba.
Na'am.
Bai ɗau sabon manzan Allah da muhimmanci ba.
Na'am.
Bai zauna da mutane lafiya ba. In sun man nasiha a kai sai ya nuna cewa kabarinka daban na daban.
Na'am.
To ga kabari daban na ga abin da ya janyo masa. Ya shiga bala'i, ya shiga musifa, ya shiga tashin hankali.
Gaske.
Akwai bala'i sama da wannan?
Babu.
To shi sa kullum ake so musulmi ya iya bakinsa. Ka iya bakinka.
Na'am.
Kaga wannan kalmar munana ne. Suka zo suka yi addu'a, tsaya ka ji kissar.
Na'am.
Da suka yi addu'a su wa'annan suka yi addu'a, suka yi addu'a, suka yi addu'a.
Na'am.
Malamai haɗa fa malamai su 21.
Na'am.
Akai ta addu'a, akai ta addu'a, a ƙarshe aka ce baban wane ya rasu. Allah ya gafarta masa, ai masa afuwa, ai makaza, ai makaza. Aka gama.
Na'am.
Ika abinci i basu, ika kuɗi basu, dare dare. Sai suka yi mafarki an tara su kamar za su yi wannan addu'a.
Na'am.
Sai wata sarƙa ta zo ta kewaye su, kuma dama ya ce tunda an yi yau saura gobe, to a daren sai aka yi wannan mafarkin. Sarƙa ta kewaye su, aka dirkoki aka zuba agun sama da ƙasa. Sai wani leko ce kai yanzu wannan mutumin da yake gaya annabi bakan magana, yake cewa annabi mutum ne kamar kowa, yake faɗa sarransa akan annabi, yake gaya Ahlul Baitu magana, sabon annabi ya ɗauke su da komai, yake cewa mutane kamar sa, Allah ya kama ya zai bayi sakamakonsa, ku ku ce za ku roƙi Allah ya musu ya ma afuwa, ba ku ɗauko ma annabin da muhimmanci ba. Wuta kama su, haba, sai wuta ta ci fa a tsakiyar su, sai babban babban suka fita a guje, wannan ibuge da nan, wannan ibuge ɗan ma matarsa ido ka fa ibake ta, bai san akan gada yake ba. Ashe Allah ashe kusa da matarsa yake, ya naushe ta.
Allah ƙara lafiya.
Malam ka da ke ni ce au, wuta aka jefa ni.
La ilaha illallah.
Ashe malam yana ɗaki. Gari ya waye, kowa ya ƙi zuwa waje. Wannan mutum yazo ya ce alƙamar ta malam lokaci suka ce kai ai abin nan ba zai yi ba. Wallahi annabi taɓa shi ba zai yi ba, Allah ba zai yafe ba. Kai ma ka tattara ka rabu da baban nan naka. In kana so ku shirya da Allah. To ya akai? Ice zo ka ji, ba na so wa'ancan su ji, amma ban sani ba ko su ma sun ji. Da mafarki na yi, mun haɗu za mu ma wannan addu'ar. Sai ga wata sarƙa ta kewaye mu da dirkoki sama da ƙasa. Sai wani mutum ya leƙo Ice mutumin da baya ganin annabi da girma, la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Inda yanke muku ya gaya masa yanda na faɗa ɗin nan.
Na'am.
Haka aka ice, haka na gani. Wuta ta tashi a tsakiyar mu. Muka gudu.
Na'am.
Muka bubbuge jiki. Ni sai da na naushi matata ma.
Na'am.
Garin tashi ashe mafarki nake.
Ƙara lafiya.
Sai ce amma ka tambaye su. Ya tafi gidan wannan ya tambaye, sai ya bashi wannan labarin, sai ce a'a. Duk gaba ɗayan su su 21 kowa amma ashe ritsa su ma akai. Kuma inda wannan mafarkin haka wancan yayi. Ya tashi shi ɗan ije gun wani malami ya ce to malam kaji kaji kaji, ya ce to ka ga rabu da babanka. Ba su gama, bai gama da duniya lafiya ba. Duk wanda ya taɓa annabi Muhammadu, na rantse da Allah da zaka je ka tona kabarin sai kaga a bala'i da musifa yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Dan ya ce to Ubangiji bawanka ne ya ta'adi ya barna, in ji dan fa, ya ta'adi ya barna, ni masoyin annabinka ne, in ji dan. Ya rabbi ka sani masoyin sahabbai, masoyin Ahlul Baiti. Amma babana na san yana da wani aqidas. Allah za a yafe masa, ai masa afuwa, ai yafe masa. Kana ji ko?
Na'am.
Sai dan ya kwanta bacci, sai ya ga ubansa mahaifi an ɗaura ƙugunsa da wata sarƙa ana jansa.
Na'am.
La ilaha illallah.
An buɗo ta ƙatuwar rijiya, garaushi ya taru kamar dalan nan a ce ta zama garaushi yaya.
Ba magana.
Akwai bala'i kamar wannan?
Babu.
Sai ya ga daga kan dala ana jan wannan sarƙar inda babansa yake. Ina za ku kai shi da na saman nan in wujujjugo isa kalon shi ma. Sai ce kai ma kana so ka taya shi? Duk wanda bai shirya da annabi Muhammadu ba, bai shirya da Allah ba, zai cika bai da imani.
Sallallahu
Wannan baban naka ba imani ya cika. Kai ma tun da ka nace sai an yafe masa, to tare za ku tafi. Ina cewa ku sake ni na rabu da shi, ku sake ni na rabu da shi, sai farka. Bai kuma yi uban addu'a ba. Shi sa ka zauna da annabi Muhammadu lafiya, ka zauna da sabon manzon Allah lafiya, ka zauna da ahlul baitin gidan annabi lafiya.
Sallallahu alaihi
Na'am.
In ka samu matsala irin wannan to da Allah ka samu. Shi sa kullum muke cewa da mutane ku kiyaye, ku kiyaye.
Na'am.
To yanzu ga annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, ga abin da ya gaya wa, an gane,
Sallallahu alaihi
Na'am.
sahabbai. A yi abinci a kai gidan Ja'far Ɗayyari.
Na'am.
Shine farkon abincin da aka fara kaiwa gidan mutuwa a musulunci a zamanin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya ba da umarnin manzon Allah. An gane?
Na'am.
To ka san dama na gaya ma. Duk abin da na gaya ma sai na gaya ma hujja. Ka ɗauki babin yaƙoƙan annabi, ka je ka ɗau babin yaƙin motata da dawowarsu.
Gaskiya ne.
Na'am.
To za ga wannan karatun da na gaya maka. An gane?
Na'am.
Ba dan komai ba, dan mutum ya tsaya ya nutsu, isan cewa wannan tafiyar ta manzon Allah tafiya ce ta Allah, tafiya ce ta annabawa duka, tafiya ce ta manzanni, tafiya ce ta mala'iku, tafiya ce ta masoyin Allah da annabi. In ka kauce wannan tafiyar to ba kai ba Allah, ba kai ba alƙur'ani, ba kai ba mala'ikun Allah, ba kai ba annaba, ba manzanni, ba kai ba annabin rahama.
Gaske.
An samu asara ko ba a same ta ba?
An samu.
To duk wani rabo da kake nema gun Allah sai ka biyo ta kan annabi Muhammad.
Sallallahu
In ka samu manzon Allah ka samu duniya, ka samu lahira.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin.
An gane?
Na'am.
Shi sa ka ga ina gaya muku ciyaman Alhaji Kabiru Sani Kwangile SKY, wannan ɗa Allah ma albarka.
Na'am. Amin.
Ka san dalili?
Na'am.
Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Na ce duk duniya wani mutum ne guda ɗaya. A duniya yake, a duniya na ce ɗan Afirka ne.
Gaske.
A Afirka na ce ɗan Najeriya.
Gaske.
A Najeriya na ce ɗan Kano.
Gaskiya ne.
A kan na ce ɗan Kano Municipal. A nan ma na ce ɗan Yakasai.
Na'am.
A Yakasan ma na ce ɗan gidan Allah Sani shine Alhaji Kabiru Sani Kwangile SKY.
Allah ya ƙara lafiya.
Na rantse ma da Allah wannan mutumin zuciyarsa daban take.
Na'am.
Na'am.
Daban Allah yi mai ita.
Na'am.
A ce kana da hali, kana da dama, kawai kai annabi annabi. Manzan Allah manzan Allah.
Sallallahu alaihi Sallallahu
Rasulullahi rasulullahi.
Alaihi wasallam.
A kai yake tafiya ba. Ibar gidansa, ‘ya'yansa, matansa, kowa ibari ita bugun manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye ka jira wannan?
Babu.
Duk waɗannan da suke abubuwan na gaya muku na san wasu daga ciki. Amma na rantse da Allah shi daban Allah ya masa.
Na'am.
Duk abubuwan da suke yana yi. Kyautacce ba yi, shi ba hannunsa ma a haɗa yake a buɗe.
Wannan haka yake.
Ka gane?
Na'am.
Ya ba da motoci, ya ba da mashina, ya ba da gidaje, ya yi masallatai, ya makarantu.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Abinci ici da ɗanye, ici da dafaffe.
Na'am.
Kuɗi kuma yanzu suka zo a saboda Annabi Muhammadu. Na rantse da Allah tumbuɗar da su ike yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake.
Itumbuɗa muku shi kawai saboda manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya biya umara kamar ka shiga gidan nan ka fito haka zai ce ku tafi.
Na'am.
Gaske.
Ko shi ba zaɓe yake ba.
Allah ya maimaita Madina.
Wanda duk Allah i da rabansa kawai zai ce shi ya ka tafi.
Na'am.
Haƙuri ma yake yi dan ka a ce ya zaɓe ce da wane da wane da ka ɗauko shi a ce je ka.
Na'am.
Ko duk ƙasƙancin ka wallahi sai ka je.
Gaskiya ne.
Gaske.
Ba dan Allah yake ba?
Saboda Allah.
Dan Allah yake.
To shi haka tsarinsa yake.
Na'am.
Maka ya biya ya biya duk wanda yake jikinsa bai sai ya ce bai ba.
Na'am. Allah ya maimaita Madina.
Na'am.
Na waje bai sai ya ce bai ba.
Na'am.
An gane? To duk da irin wannan gabaki ɗaya ya taimaka mawaƙa, ya kai su umaras, ya
Na'am. Na'am.
Haka yake.
baiwa makarantar alƙur'ani, ya biya hafizai, an gane, sannan ya biya madihai manya, duk ya ba su yi tarkata yi musu abin alheri,
Na'am. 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 Wannan haka yake.
Na'am.
Allah ya maimaita Madina.
mata ya ba su kuɗin kayan ɗaki.
Na'am.
A'a, kai gidan kai faɗi sai ya ce a tayan ma masai ta ce a je a yashe ta.
La ilaha. Na'am.
To me bai ba?
Babu.
To da Allah ya taya ta goma shi duk waɗannan mutane na gaya ma suna shi da Allah ya taya sai ya ɗauko kyautar Annabi Muhammadu sai ya dasa a zuciyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Aka ba shi jin nauyin Annabi, ganin girman Annabi, darajar Annabi, martaba Annabi, hasken Annabi Muhammadu.
Allah ƙara lafiya.
Lafiya.
Aka cusa a zuciyar Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Allah ba shi manzan
Daga nan sai aka ɗauko sabon manzo Allah aka cusa ma a zuciya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Aka ɗauko ahal baiti aka cusa ma a zuciya.
Na'am.
Na'am.
Aka ɗauko matayen Annabi Muhammadu.
Na'am.
Ya ce a zo a faɗi darajojin gidan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am.
Bai ba?
Da kadimin
Yayi.
To ba abin da baya yi.
Rasulullahi.
Wannan bawan Allah in ka ga ka ƙi shi saboda kana ƙin Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu
In ka so shi saboda yana son Annabi Muhammadu ka so shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sallallahu alaihi
An gane?
Na'am.
Na'am.
Duk da wannan sai ce sai aka sa ma garkuwar iyayen Annabi Muhammadu.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce ma khadimu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Kuma na gaya muku na rantse da Allah da zamanin Annabi yadda ake faɗar sabon nan sai an faɗe shi. To ai ya ɗauki kayansa na Annabi ne, kayansa na Allah ne, kayansa na sabon Annabi ne, kayansa na halbaiti ne, kayansa na matan Annabi ne, kayansa na masoya Annabi Muhammadu ne.
Gaske. Na'am. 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 Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iwarin lalitin ice ta kowace sati a zo a gaya ma Annabi.
Gaske.
Malamai iri-iri kala-kala na birni da na ƙauye, kowa izo in dai kana da Annabi zo ka faɗa, kana da sabon manzon Allah zo ka faɗa.
Na'am. Na'am.
Wa ya sa ka? Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Gaske.
Kana da matan Annabi za ka iya faɗar darajar su, zo ka zube mana.
Na'am. Na'am.
Manyan bayan Allah, waliyan Allah kake so, zo ka gaya mana su.
Na'am.
Masoya manzon Allah ne, zo ka gaya mana su.
Na'am.
Sabon manzon Allah, ahal baiti, zo ka gaya mana su.
Ba ɓangaren.
Ya yi nasara ko bai nasara ba?
Ai.
Yayi.
Da ya ga matsayin da yake da shi a gun Allah da Annabi, kukan daɗi zai rinƙa yi.
Na'am. Gaske.
Kuma wallahi bai ga komai ba sai nan gaba.
Na'am.
Kuma sai an je alƙiyama Annabi Muhammad ice Kabiru kai ne garkuwar iyayena, duk duniya aka rasa mai wannan magana sai kai.
Gaske. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To inda kake garkuwar su, ni ma yau Annabi Muhammad ne garkuwarka.
Na'am. La ilaha illallah.
Allah ila.
Bai rabanta ba?
Ya rabanta.
Yayi.
Gashi koyi ake da shi, gashi Alhaji Abdullahi mai basira.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi ma kawai jin wannan sai ce malam ga mota nan sabuwa a zuwa karɓa.
Allah biya shi.
Sabuwa kar ya ba ce dan Annabi Muhammad.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai dace ba?
Ya dace.
Yayi.
To inda ibada motar nan na tabbatar muku insha Allah haka Annabi Muhammadu zai ba ya certificate ce ka je ka shiga aljanna da kai da wanda kake so.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Matarka, ƴaƴanka, iyayenka.
Na'am.
Ba a yi wa manzan Allah abu Allah ya ƙyale.
Ba.
Sai Allah ya mata goma shi.
Gaskiya ne.
To irin wa'annan dole ai koyi da su.
Gaskiya ne.
Allah ya saka musu da alheri,
Na'am.
Amin.
Allah biya bukatunsu, Allah ya faranta musu, Allah musu jan gora, alfarmar kadarin sirrin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Mai salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka ba mu da manzan Allah.
Na'am. Amin.
Sallallahu.
In ka ba mu da manzan Allah
Na'am.
Na'am.
ba rikicin, ba rintsin, ba taɓarɓarewa, to ga ka ga Annabi Muhammadu, ai ka gama samun komai.
Ka faɗa ka ƙara. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. An gama.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
وربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin. Amin.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء
Amin.
Amin.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد بن عبد الله.
Amin. Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Maimaita Madina.